نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau muna nawa ne yau?
Takwas.
Ba bakwai ba? To yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447.
Azumin.
Rana ya ce muka fara azumi kuma ya zama bakwai. Wanda ya dace da 25 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas. A jiya mun tsaya daidai aya ta 50, yau kuma za mu tashi kan aya ta 51. Allah ta'ala ce wala qad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Ci gaba.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا مسلمين. إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad wassalna lahumul qawla. Allah ya ce lalle wato mun bayyana magana gare su, su waɗannan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wato in sun isa zo da wani littafi wanda yake mafi shiriwa daga littafin Allah subhanahu wata'ala, annabi ya bi shi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ce mun bayyana musu magana, mun fayyace musu dalla dalla. Ma'ana alƙaula anan wurin ana nufin alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya sa alƙur'ani bayyananne ne, bayani wanda yake ƙarara dalla dalla, kamar yadda Allah ya ce kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat wa tafsilan likulli shay'in. Haka Mujahid ya fassara da sauran magabata cewa wassalna ma'anar shi shine fassalna, mun fayyace, mun yi bayani dalla dalla. Wani kuma cikin su magabata ya ce ma'anar shine bayyana lahu, mun bayyana musu alƙawla magana. Wani kuma cikin malamai ya ce kama Allah subhanahu wataala ya ba su labari yadda aka aikata ga waɗanda suka wuce, waɗanda suka gabata kaman Fir'auna da al'ummar shi, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala yake yi nan gaba ga dukkan wanda ya bi shi da wanda ya ƙi bin shi. Shine ma'anan wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Allah ta'ala ya ce mun fayyace musu magana ne saboda mi? Saboda su ɗauki wa'azi, su ɗauki tunatarwa, su zangi tuna tunatarwar da ake musu. Dama amfanin Tunatarwa kenan, a zange tuno maka abin da kaɗan manta da shi, abin da ya ɗan yi sanyi a cikin zuciyarka, abin da ya ɗan shige ma duhu. Ka san abin, amma saboda matsayinka na ɗan adam ba za ka iya tuna komi ba. Yawwa, ai ba wanda yake iya tuna komi, haka ya tuna komi, sai dai wasu manyan abubuwa su waɗannan bai kamata ba a ce an same ka ba ka tuna su ba. Yawwa, kamar yadda ba ka mantawa da cikinka, saboda babban abu ne cikin rayuwa, kishirwa da yunwa waɗannan ba a mantawa da su. To haka ma manya-manya abubuwa cikin addini, to bai kamata ba a ce mutum na mantawa da su ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce mun fayyace masu maganan nan ta Alkur'ani dalla-dalla, domin in an tuna musu su tuna abin da aka gaya musu. Ma'ana da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan littafi karara, ya bayyana shi kuma ya isar da shi zuwa ga mutane, kamar yadda Allah ya ce li unzirakum bihi wa man balagha, domin in yi muku gargaɗi da Alkur'ani da kuma wanda Alkur'ani ya tardo. Wannan shine ma'anar wannan. Kuma wannan aya wasu malamai suka ce a ba tana magana ne akan ahlul kitabu ba, tana magana ne akan dai su mutanen Makka, Larabawa, Quraisha, waɗanda Allah subhanahu wataala ya saukar da Qur'anin a cikin garinsu. Su ne Allah subhanahu wataala yake ma magana cewa wala qad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkaru. Mun sadar musu da magana ko mun fayyace musu magana domin su ɗauki wa'azi. Haka ne Alƙur'ani ya sauka a cikin mutanen Makka, kuma yana magana ne da su, yana magana da wanda ba su ba, yana magana ne da undirakum bihi wa man balagha, domin in yi muku gargaɗi da Alƙur'ani kuma in yi muku abin nan gargaɗi da wanda Alƙur'ani ya iski. Ma'ana mutanen da suke nan gaba, musulmi wanda ba musulmi ba, da Alƙur'ani yana musu wa'azi. Sai Allah ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Waɗanda muka ba su littafi gabanin Alƙur'ani mai girma, su suna imani da Alƙur'ani. Ma'ana waɗanda muka ba su littafi, muka ba su Attaura ko Linjila, waɗanda Allah subhanahu wataala ya rubuta musu shari'a, lokacin da Alƙur'ani ya zo, to sun ba da gaskiya da Alƙur'ani, saboda sun ga babu bambanci tsakanin Alƙur'ani da littattafansu. Littattafansu sun ba da labarin annabawa tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Isa, har zuwa Annabi Musa, sa Annabi Dawud, duk labaran annabawa suna cikin littattafan nan. Kuma sun ba da labari game da imani da Allah, game da ayyukan Allah, game da gaskata Allah, gaskata annabawa, duk abubuwa ga su nan, kyawawan ɗabi'u. To mai rabon shari'a in ya zo ya saurari Alkur'ani kawai sai ya ba da gaskiya. Kaga ya haɗa alheri biyu kenan. Can ya yi imani da littafin shi, kuma ya yi imani da Alkur'anin da Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan Allah subhanahu wataala yabo ne yake ga ma'abuta littafi, malamai, waliyai a cikinsu, masanan Allah subhanahu wataala, cewa suna imani da Alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana mu cikin ayoyi da dama na Alkur'ani. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Waɗanda muka ba su littafi, ma'ana gabanin Alkur'ani mai girma, Allah ya ce suna karanta Alkur'ani mai girma gaskiyar karatun shi. To duk wanda ya kafirta da Alkur'ani mai girma kuma, Allah ya ce to waɗannan su ne mutane waɗanda suka yi hasara. Wani wuri Allah ta ce wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Allah ta'ala ce lalle akwai daga cikin ma'abuta littafi waɗanda suke ba da gaskiya da Allah, kuma suke ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar da shi zuwa gare ku, da abin da Allah ya saukar da shi zuwa gare su, suna masu kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, ba su musanya ayoyin Allah ta'ala da kuɗi yan kaɗan. Allah ya ce waɗannan ladarsu ta tabbata a wurin Allah ta'ala. Allah ta'ala mai gaugawar hisabi ne. Kaga nan ma Allah yabansa yake wa inna min ahlil kitab, daga cikin mabuta littafi, ba dukkan su ba.
Wata aya Allah ce innal ladhina utul ilma min qabli idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Allah ya ce lalle waɗanda aka ba su ilimi gabanin Alƙur'ani mai girma su ne dai ba abuta littafin. Idan aka karanta musu Alƙur'ani mai girma suna faɗuwa ga haɓoɓinsu suna yin sujada, kuma suna cewa tsarkin Allah mahalicinmu ya tabbata, lalle alkawarin Ubangijinmu Allah mahalicinmu lalle abin aikatawa ne. Allah ya ce suna faɗuwa suna sujada suna kuka ga Allah subhanahu wataala. Saboda mi? Saboda sun ji Alƙur'ani mai girma. Kaga wannan da yabo ne Allah subhanahu wataala yake masu. Wani wuri Allah ta'ala ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Allah ce lalle za ka samu waɗanda suka fi kusa da musulmi wurin ƙauna da soyayya su ne nasara, su ne kiristoci. Yadda suke adawa da musulmi, to an kwatanta adawar Yahuda da musulmi tasu ƙauna ce, soyayya ce. Kuma kayan ba Yahuda ɗaya musulunta za ka samu Kirista 1000 ya musulunta. 1000. Ana yi shekaru masu yawa ba a samu ba Yahuda ya musulunta ba. Tsananin bakar adawar da yake da musulunci. Da su kuma tasu Allah subhanahu wataala ya kamanta ta da mi ƙauna ma ce. Sun yi kusan ƙauna ga musulmi sama ga Yahudawa. Allah ya ce me yasa? Bi anna minhum qissisina, saboda cikin su akwai manya-manyan malamai, wa ruhbanan, kuma akwai mutanen da suka yanke ma duniya ma, banda ibada ba abin da suke yi. Sun kakkaɓe hannunsu daga duniya, ba ruwansu da ita, ba su san mata, ba su san kuɗi, ba su san wani abinci da sauransu. Akwai irin waɗannan a cikinsu, akwai masu gaskiya wannan, akwai kuma 'yan shiri, ka san da abu. Yawwa. Akwai jabu, akwai original, duk cikin komi akwai wannan. To akwai cikinsu masu wannan ƙoƙarin. Muna ganewa ko? Akwai mutanen da ba su cin komi, duk wani abu mai daɗi ba su cin a cikin suke, ba ruwansu da duniya. To akwai kuma waɗanda suke shiga burtu da sunan ba su cin su laɓe su ci mai kyan, da sunan ba ruwansu da duniya a tara masu je suna ta gina gidaje da sunan ba wanda ya sani, inda ba ganin su aka yi wurin ba, da manyan motoci ana neman musu kuɗi, amma nan zahiri suna ce ma mutane su ba ruwansu da duniya, suna koyi da Annabi Isa. Cikinsu akwai. To amma akwai yan kaɗan a cikinsu masu gaskiya wannan ɗin, kuma kaga Allah ya yabo ya ce wa ruhbanan. Yawa ruhbani shine yanke ma duniya, ka zama ba ruwanka da duniya, ba ruwanka da mata, ba ruwanka da kuɗi, ba ruwanka da wani abinci mai daɗi, ba ruwanka da wurin kwanciya mai daɗi, abin hawa mai kyawu, duk wani abu wanda za ka jin daɗin rayuwa da sai ka yanke makanka. Su suna da shi, su suka ƙirƙiro makansu shi. Allah ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabna alaihim illa ibtigha ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Su suka ƙirƙiro abu, su suka haddasa ta, suka kago ta daga wurinsu, ba Allah ne ya sa su ba. Amma shi kuma ga Allah yana yaban su yanzu, yana wa ruhbanan, cikin su akwai masu yanke ma duniya. Kaga mutum dare da rana biredi guda yake ci, biredi gaya kuma daga shi sai ruwa, ba ya sha da shayi, ba ya sha da miya ko da nama, haka kawai yake ci, ko da salati kawai sai dai da hizgar shi haka nan yana cin, ya kare ya kai ruwa, ko kuma ya ajiye ruwa kusa da shi yana yi yana kurbawa da ruwa saboda kai ya makure shi. Shi yasa kan shi haka in rana ta yi za ka gani. Mun yi zama da wani abin nan makwabcinmu ne can Sudan, babba ne cikin manya-manyan malaman su ne. Kullum da safe ko aikawa ba yi, babba ne, za ga yaji ya so bare da kwara ɗaya ga hannu ma ko cikin leda ba a samun shi.
Ga gidanmu ga gidan shi. Babba ne, in baka sani ba sallama za ka mai ta musulunci in baka san shi ba. Sai in ka kalli yara ta cross katuwa da rawani da komi da shiga bakaken kaya kamar balalwa, da gemun shi ya kai haka. Masu gadin mu, mai gadin mu kirista ne, mai mama abinci ma kirista ne. In suka gan shi muna zanna waje sai su ruga da gudu su ɓoye. Lahiya suke, ga baba nan ya taho, papa in ce ga papa nan ya taho, duk sai su ɓoye, sai ya wuce sai su hito. Su ne duk mun yi zama tare da su, cikinsu suna azumi, akwai cikinsu mai azumin dare, guda ɗan Sudan ne, guda kuma ɗan Ethiopia ne. To guda azumin dare yake, shi da daddare yake azumi zuwa sahi, in rana ta yi ta ci abinci. Guda kuma azumin abin da yake azumin nama, yana cin komai, amma da mun kawo abincin rana za mu ci, inda akwai miyan an samu ta nama ba yake azumi yake. Amma za a kawo ana abincin da bai da alaka da miya, za ga mun ci tare da shi kuma azumi ya azumin nama yake. Wannan azumi ya mai daɗi ne, ka ci komai ba ka cin nama, dama nama ke samun shi kullum. To Allah ta'ala ce zalika bi anna minhum qissisina wa rubana, a cikin su akwai manya-manyan malamai kuma akwai masu ibada waɗanda suke yanke ma duniya. Mu a musulunci manzo Allah ya ce la rahbaniyata fil islam, manzo Allah ya ce ba a yanke ma duniya cikin musulunci cewa ruwanka da ita. A'a, Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul ya lil ladina amanu fil hayati dunya. Saboda haka mu in Allah ya baka duniya to ka ci abuka, ka mora abuka, yawwa, ka sha daɗinka kuma ka gina lahira da daɗin da Allah ya baka na duniya. Wa ka hada bi wala tansa nasibaka min ad-dunya wa asin kama ahsana Allahu ilaika. Zuciyarka tana son ta ga abu mai daɗi, ta sha abu mai daɗi, ta ci abu mai daɗi, ta kwanta mai daɗi, ta shiga mai daɗi. In Allah ya baka to wannan abin da zuciyarka ke so kaka hana ta. Amma ka kyautata kuma kamar yanda Allah subhanahu wataala ya kyautata maka. Wala tabghi al-fasada fil ardi. Abinda ba so Allah ya baka kuɗi kai ta banna, kai ta ta'asa, kai ta shegantaka da cin mutunci da wulakanci da dukiyar da Allah ya baka, shine Allah ba so. Domin inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah ba ya son masu kawo banna a doron ƙasa. To da haka Allah ta'ala ya ce a cikin su akwai waɗannan, wa annahum la yastakbiruna, Allah ya ce kuma lalle su ba su yin girman kai. Ba na aka kira zuwa ga Allah ba su yin girman kai, suna dukawa su kankantar da kai saurari magana Allah subhanahu wataala. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, kuma Allah ta'ala ya ce su waɗannan mutanen idan suka ji abin da aka saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi alqur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dami, zaka ga idanunsu suna ta zubar da hawaye. Me yasa? Mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, suna cewa ya Allah mun ba da gaskiya, ka rubuta mu daga cikin masu shaida akan cewa saƙon da ka turo ma'aikinka da shi mun yarda da shi. Har zuwa dai ƙarshen yabon da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yayi masu. To Allah ta'ala wurare da dama ya yabi ma'abuta littafi. Sa'id dan Jubair, ɗaya daga cikin almajiransu Abdullahi dan Abbas, ya ce wannan aya alladina atainahumul kitaba min qablihim yu'minun ta sauka ne a cikin mutane guda 70 daga cikin manya-manyan wato malaman kiristoci na wancan lokacin. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko musu Najashi sarkin Habasha ya turo mai su. Da lokacin da suka zo ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya karanta masu Yasin wal Qur'anil Hakim har ƙarshe. A inda aka kai fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, aka kare suratu Yasin, kawai sai suka kama kuka suka musulunta. To a cikin su ne wannan aya ta sabka, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, waɗanda muka ba su littafi gabanin alqur'ani suna imani da alqur'ani. Wa idza yutla alaihim, In aka karanta masu Qur'anin kuma, qalu, sai su ce amanna bihi, mun ba da gaskiya da alqur'ani. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle shi alqur'ani shine gaskiya daga wurin Allah subhanahu wataala mahaliccinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, lalle mu mun kasance masu musulunta, masu mika wuya gabanin alqur'ani. Mu da ma mun mika wuya ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana suna ba da labari cewa dama su Allah kaɗai suke bauta, ba su bauta mu kowa, ba su bauta mu annabi daga cikin annabawa. Suna tsarkake addinin su ga Allah subhanahu wataala, suna karɓa kiran Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce ula'ika yutawna ajrahum marratayn. Allah ya ce waɗancan, kun ga waɗancan mutanen waɗanda suke da irin wannan siffa, to ana ba su ladarsu ne har sau biyu, bima sabaru, saboda sun yi haƙuri. Bana waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofi, Allah zai ba su lada biyu, ladan imaninsu na farko da kuma ladan imaninsu na biyu. Ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasana. Kaga Allah subhanahu wataala cewa za a ba su lada saboda haƙurin da suka yi. Haƙuri yana da muhimmanci a cikin rayuwa. Haƙuri akan bin gaskiya, sai ka yi haƙuri, domin kutsa ma riƙe gaskiya da aiki da ita to abu ne mai wahala akan zuciya. Shi yasa hadisi ya zo daga manzala sallallahu alaihi wasallam, daga Abi Burda, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku ana ba su ladarsu guda biyu. Cikin duniya akwai mutane kwara uku. Na farko shine mutumin da yake daga cikin ma'abuta littafi, ya yi imani da annabin shi, sa ne imani da ni, in ji manzo Allah. Kaga imani bi kenan, imani da annabin shi, annabi Isa ne, in annabi Musa ne, ya yi imani da shi, za a ba shi ladan imanin shi da wancan annabin. Sa'annan kuma ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi sallama, imanin shi na ƙarshe, to kuma nan maza a baya lada, lada bi za a ba shi. Saboda haka matsayin shi a aljanna babban matsayi ne. Na biyu shi ne bawan da yake wato bawa ne wanda aka mallaka, amma kuma yana sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora mai a kan shi, kuma yana sauke haƙƙin masu gidajen shi, baya cutar su kuma baya ha'inta Allah subhanahu wata'ala. Yana tsayawa ibada kamar yadda kowa ke tsayawa yi domin ya samu ya tsira ranar lahira. To shi ma wannan tunda aiki biyu yake ma mai gidan shi, yake ma Allah aiki, shi ma lada biyu za a bashi. Da kuma mutumin da yake da baiwa kuyanga, ya kula da ita, ya tattale ta, ya ladabtar da ita, ya ba ta kyakkyawan ladabtarwa, shi ba za a mimi yawwa da ta zamanto ta kware ta kirki, sai ya yanta ta, kuma da ya yanta ta kuma sai ya aure abu shi, ma'ana da ya amai kuma sai ya lashe. Shi ya ba ta ladabi, shi ya ba ta tarbiyya, ce wannan tarbiyyar da ta tafi wani wuri a ji a bata ta duk shekarun da yana shan wahala, garan kwashe abuta in ci gaba da bata tarbiyya. Kaga ya zai samu ladan tarbiyyarta kuma ya samu ladan me? Ladan aurenta. Amma halin shahid dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyhi thumma amana bi, ya imani da annabin shi kuma ya imani da ni, za a ba shi lada guda biyu. A wata riwaya da Imam Ahmad ya hitar da ita, Abi Umama radiyallahu ta'ala anhu ya ce wata rana ina ƙarƙashin tago manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka yi budin Makka, sai manzo Allah ya faɗi wata magana mai daɗi, gana mai kyau. To cikin abin da manzo Allah ya faɗa, manzo Allah ya ce duk wanda ya musulunta daga cikin mabuta littafi yana da lada guda biyu. Sai manzo Allah ya ce man aslama min alil kitabaini, wanda ya musulunta daga cikin mabuta littattafai guda biyu, at-Taura da Linjila kenan, ba Yahude ko ba Nasari, to lada guda biyu za a bashi. Kuma da abin da muke da shi na haƙi yana da shi, da abin da ya hau mana haƙi shi ma ya hau kan shi. Wanda ya musulunta kuma daga cikin mushrikai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lada guda gare shi, saboda dama shirka Allah bai yarda da shi ba. Yau shi lada guda, saboda addinin shirka addini ne na shirme, na shiririta. Yau amma alil kitabi, Nasara da Yahudu, suna da littafin da suke bi, kuma littafin na Allah ne. Ya kawai dai abin da ke akwai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da aiki da waɗannan littattafan.
Ne, amma asalinsu daga wurin Allah suke. Kuma Allah ya ce shi mushrikin ya musulunta, lada ke gare ta musulunta shi. Da abin da muke da shi na haƙi, shi ma yana da wannan haƙƙin. Da abin da ya haukan mana haƙi, shi ma ya haukan shi. Allah ya samu dace. Da haka Allah ta'ala ya ce bima sabaru, saboda sun yi haƙuri. Sai da haƙuri, domin dama haƙuri kashi huɗu uku ne. Na farko shine as-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri akan biyayya ga Allah subhanahu wataala. Ka ba Allah, Allah ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. Allah subhanahu wataala ya ce kai sallah, kai zakka, kai haji, kai umra, kai azumi, kai ibadodi ga sunan, ka kyautata ma iyaye, abokan zama da duk dokokin Allah. Sai ka yi haƙuri za ka iya yin su. In ba haƙuri sai ka yi watsi da abin ka ce kai kaya maka yawa. Sai da haƙuri. Saboda haka sun yi haƙuri, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zai ba su lada guda biyu. Kuma da wanda yake riƙo addinin musulunci, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya dora ma tahin hannun shi garwashi ne. Sai ka rasa aboki, sai ka rasa amini, sai ka rasa abokin hira, sai mutane sun kaurace ma, sai mutane sun nisance ka, sai an gaya maka irin abin da ake gaya ma bayan Allah na ƙwarai. Sakamakon ka ce riƙe addini za ka yi gingingin ba tare da ka yi wasa da shi ba. Kana buƙatar mi? Kana buƙatar haƙuri akan haka. Allah ya ƙara mana haƙuri. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, kuma suna tunkuɗe mummuna da mai kyau. Mummunan magana suna tunkuɗe ta da mai kyau, ko mummuna aiki suna tunkuɗe shi da mai kyau. Ma'ana su ba su tunkaran mutane da irin yadda aka musu. Idan kai masu ba daidai ba, in kai masu kankara, to su sai su ma na kaima. Da kara da kaima wane fi? To sai su ma na ciyawa. Ko kuma ma yawwa, sai su ma wata kyautatawa. Ka musu ba daidai ba, su sai su je tsaya ina zuwa. Ko mutum ya rabu cikin gari ne kuka yi wannan ba daidai ba, sai zo yana da abin da ya kamata ya kyautata ma, kuma ya san kai ba kada ka mai wulakanci, ka ci mutuncin shi ko ka ma bige shi. To shi in ya je sai ya je gida ya nemo, yana da wata shinkafa shi buhu guda, jiya ma ya sauta, bari ya ɗebo tiya biyu ciki ya kawo maka. Haji. Maimakin ya rama ko kuma ya yi wanda bai kai haka nan ba, sai ma ya kyautata maka. Ya ce wani da yana mai kyakkyawan zato, yana ga tsiya ce ta mai yawa, shi yasa ya mana wannan wulakanci. Bari ka kan je nemo wani abun bashi. Shi kenan sai ga ya zama sirikinka, yana jin kunyarka. Yawa, gobe ya ganka shi kenan. Ko wani wuri yake da ya kango katin karorin sai ya bar wurin, nauyi yake. Amma yana da zuciya mai kyau, in ba da zuciya mai kyau ko mai kamar shi ya ga dama ma yake an sa ya ce ba ya so, kuma ba ya da. To irin wannan talakan mai girman ka shine dan wuta. Girman ka ya hana shi ya hita daga cikin kangin da yake na rayuwa na rishi na fatara da tsiya, amma kuma mi yana da yana ta cin mutunci, kuma da waɗanda yake mucin mutuncin sun yi shi, kuma suna iya taimaka mai, amma baya son taimakon su. Kaga ya sha mai iyalin shi bala'i. To bayan Allah na ƙwarai haka suke. Allah ta'ala ya ba da umarni ce idfa billati ya sanu sayya. Allah ta'ala ce ka tunkuda mummuna da abin da yake mafi kyau. Nahnu alamu bima yasifun. Mala ce khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ka riƙe afwa, ka yi umarni da alheri, ka kauda kai daga wawa isa karkari. Dan haka duk wanda ya ma bakan magana ko ya ma wani mummunan aiki wanda bai kamata ya ma shi ba, to kamata ya ka yafi, ka kauda kai. Allah ya ce fa'fu wasfahu, ku kauda kanku sa'an nan kuma ku yabi. Hatta yati Allahu bi amrihi. Haka ake so musulmi ya zama yana da wannan ɗabi'a. Ɗabi'a ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tana nan rubuce a cikin at-taura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rama mummuna da mummuna, sai dai yana rama mummuna da mai kyau.
Ba da sallallahu alaihi wasallam bai kama mutum da laifi sai dai ya fi ya kau da kai. Kaji. Saboda haka wannan ɗabi'a ce mai kyawu daga cikin ɗabi'u waɗanda Alƙur'ani ya koyar da mu, wanda ya kamata in ka sa abin da kake kana da hali na ƙwarai, ka fahimci addinin musulunci, to bai kamata ba wanda bai fahimci addinin ba ka biye mashi ku ta rigima ba, kuna ta gaba, kuna ta mai da magana, ana zagaya tsakani. Wannan duk ba daidai ba ne. Bayan Allah na ƙwarai kana ga Allah ta'ala ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Allah ya sanya mu a cikin su. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce daga abin da muka azurta su suke ciyarwa, ma'ana daga arzikin da Allah ya ba su na halaliya, to suna ciyar da shi akan halittar Allah, akan bayin Allah da ma halittun Allah gaba ɗaya. Kaga Allah ya ce mimma, ba duka ba.
Na'am.
Don saboda ka dan kana da kuɗi ba duka za ka ɗauka ka ba da ba, sai in kana da wannan ƙarhin tawakkalin da ƙarhin zuciya, shikenan sai ka ba da. Akwai bayan da za su ba da kuma shikenan ba su yin komi ga ransu. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wani akan kansu koda suna da buƙata, su sai su haƙuri da buƙatar su su ba wani. Kuma shikenan sun ba da ba za su suna rabe rabe idanu ba, suna kaga da na sani da riƙe kuɗi na wallahi ba su. To in ka san ka zo kana wannan jajen, to kan ma ka fara.
Gaskiya.
Amma ka san kana da ƙarfin imani, ka san Allah ne mai ba da, kuma Allah ne ce ka ba da, kuma in ka ba da zai ma kyakkyawan sakamako, to ba matsala. Kamar da sai na Abubakar ya ɗauki duke shi gaba ɗaya ya bar mai iyalin shi, komai bai bar musu ba, saboda san Allah da manzan Allah. Ya zaɓi san Allah da manzan Allah akan san iyalin shi, kawai ya tafi da dukiya gaba ɗaya bai bar musu komai ba. Kuma ya kwashi ke dukiya gaba ɗaya ya kawo ma manzan Allah. Manzan Allah ya ce me ka baro ma iyali wannan dukiya mai yawa? Ya ce Allah da annabi na baro musu. Saboda haka yana da yaƙini, yana da tabbas cewa Allah subhanahu wataala zai bashi, ko yanzu ko an jima ko gobe. Allah da ya bashi kuma shi ya ce ya kawo, kuma gashi ya ba da. Amma dai abin da yake dole shine ka tsakuro daga ciki, ba dole ba ne ka ɗauki duka ka ba da.
Na'am.
Ka tsakuro daga cikin dukiyarka. Haka Allah ya ce mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azarta suke ciyarwa. To ciyarwan nan kuma ta shafi ciyarwa ta wajibi ga iyali, ci da iyalinka, ci da matanka da yayanka, maza da mata, waɗanda ba su mallaki hankalinsu ba, ba su kai inda za su iya cin gashin kansu ba, ba su kai inda za a hidda su daga cikin gandu ba, ko? Yawwa, suna ciki. To waɗannan duk dole ne ka ci da su, su ƙananan yara da wasu kuma waɗanda manya ne amma ba su da hankali, dole ka ci da su. Da waɗanda kuma Allah ta yi su sun girma, sun balaga, sun kai inda za a mallaka hankali amma ba su da lahiya, ba su yi aikin komi. Allah ya jarrabe su da wata cuta wadda ba ta iya ba su damar su yi aiki, to dole ne ka ci da su. Amma da wanda ya mallaki hankalin shi kuma yana da aikin yi, kai ka samu mai ko shi ya samu abin shi, to shi kenan ba dole ne ka ci da shi ba. Shi ma ya kamata ya tausaya ma, ya ɗauke ma nauyin ciyarwa, saboda ɗawainiyar da aka yi ta yi da shi, ya kamata shi ma yanzu kamata ya zangi tunanin ma me zai zangi kawowa gidan ana sarrafawa da nashi.
Gaskiya.
Sama sai ka samu mutum ga gandame mai biya aure ba, cikin gida yake, abincin da ake hidda ma ƙananan yara kuma da kyar ake samu ya ce shi ma sai an hidda mashi, kuma yana zuwa ya aiki samu kuɗin shi abin nan ya ta tariya, sai ranar shegantaka ta zo ya kai kuɗin gaba ɗaya bata. Ga uwayen shi ya tozartar da su, ga 'yan uwan shi ƙanne wanda ya kamata a ce ya dawo yanzu yana tausayi, yana tausaya musu. Duk wani abin ya samu ya tunanin gida, tsohuwa ya daɗe yana wahala, ya kamata mu ɗan rage mai wannan wahala da yake. Ya kamata ɗan abin da ake samun nan zan ki ba da wani abu, ko da yaya ne ana ƙarawa cikin abin da za a sarrafa ma 'yan uwana. Amma sai ka iske ina in aka ce mai cikin yara wani ya ci mai abinci sai ya zana yaran. To ba ya da kyau wannan. Fara duk lokacin da ka mallaki hankalinka kuma kana da aiki, To ya kamata a ce kai ma ka bar tunanin abincin ma gidanku gaba ɗaya, matuƙar dai gidan ba gidan mawadata ba ne. In ka sa akwai wadata, wannan ba matsala. Yi shago ka yi cinikin ka dini, kana yawan ciniki wajen miliyan 1.5 saboda kuma wadata ne, kuma ka zo abincin da aka yi gida ka ce ina naka, wannan ba matsala, saboda an yi karhin abin. Ko ka ba da ba wani abu ka ba da cikin gidan ba, ba ka ba matsala wannan. Amma da kyar ake ci, da kyar ake samun nakari, da kyar an samu nakari ba na rana, an samu na rana ba na dare, kuma ka zo ka ce dan abin da aka sarrafa ga ka da kannai da yawa bayan Allah gaishe yi wanda aka bar su ba yadda za su ji da kansu. To ya kamata irin wannan tunanin kai kama yadda kanka daga cikin gidan, kawai ka yi tunanin ka kawo taimakonka kullum, amma kai kan ma a hidda da kai don ka rage wahalar gidan. Kawai za ka shiga cikin gari ka ci abincin ka, tunda kana da aikin yi, kana samun kuɗi. Ma'ana dai ciyarwar nan ta shafi ciyarwa ta wajibi ga iyali, matanka dole ka ci da su. Na dole ne inda kana da abinci da su, to dole a ci da su. In babu kuma wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mare abin da ba ta iyawa. Ya dora maka amma kai baka iyawa, baka da hali. Kasuwa ce kana yi ba ta yi, sai a daɗe ba a yi ciniki ba, sai a yi na ba a yi komi ba, kai sai a yi ma sati da kwana da kwanaki ba a yi ciniki ba. Saboda haka sai iyali su yi haƙuri, su tuna baya, su ma su san lokacin da akwai, har abin ya masu yawa ma har su rasa ma me za a dafawa yau, saboda abin ga yanan baja-baja, a yi na rana, a yi na dare. To yanzu na daren ma da kira ke samu ai. Irin wannan mata, galibi mata ba su da irin wannan tunanin. Galibin mata butulci yake samun su. Ba yiwa mijin da ya zanke maki hidima, ya zanke maki ayyuka, ya zanke yi maki ɗinkuna da kayayyaki da abubuwa da shan daɗi iri-iri, tun da kika ga yanzu ya bari, ba wai da gangan ba ne, ba ya dai. Ya kamata ki yi haƙuri, in an kawo a yi, in ba a kawo ba kuma ki yi haƙuri, ki san yadda za a yi a rayuwa. Amma bai kamata ba daɗin da kika sha can kika yi shiru, sai yanzu da kika fara shan wahala ki zaki bi makwabta makwabta, kina ta tona ma mijinki asiri. Alhali can da yake maki a kamshi ke tashi cikin unguwa, kuna shan daɗin ko baki taba bin makwabta kina cewa ga daɗin da muke sha ba, sai yanzu da wahala ta samu. Wannan bayi da kyawu. Da haka ciyar da iyali da kuma ciyar da makusantan mutum kamar uwaye, idan sun zamanto mabukata ne, talakawa ne, to wajibi ne mutum ya ci da su. Idan kuma su ma suna da abinsu, shikenan. Amma dai duk da haka ne yana daga cikin kyautatawa, yana daga cikin biyayya gare su da ladabi, kullum ka kawo masu abin da kake ci, ko da sun yi ƙarfin shi, dole yana cikin kyautatawa. Amma dai ba dole ba ne, dole shine in ba su da, in sun zamanto talakawa ne, da kuma Allah ya maka wadata, ya kamata mutane suna da abubuwa da yawa. Sai ga mutum Allah ya mai wadata, mai muke tunanin iyayen shi, sai ya fara tunanin kanshi da ɗiyan shi da matan shi. Sai ga mutum za a yi gida, sai ya biyo wani wuri ya kwashi zabi ko kuma ya kwashi datse, zai daddatsa imanin shi bai sani ba. Ya yi gida da shi bai kai ma uwayen shi ba. Ko kuma ka ga mutum Allah mai wadata, farkon sauya muhalli da maimakon ya tunanin na uwayen shi, a fara gyara musu, a yi musu mai kyau irin na zamani, su ma su shi daɗi, su sha irin daɗin da 'yan zamani ke sha. Kawai sai ga mutum yana ta kashe kuɗi ga gidan shi, yana ta yi, yana ta yi, su kuma suna can, kuma har ya koma ciki, kawai sai dai shahi masu nasu. Me yasa? Saboda su tsohi ne, me za su da sabon gida? To wannan ma baya da kyau, ɗabi'a ce muguwa. Mata yi ka fara da iyayenka, ka fara samun musu, ka gyara musu wurin zaman su, ka musu mai kyau. In kana tunanin ka yi doron zabo, yi musu kai ma, yi musu ma doron ɗawi su, sannan in yi so kai ka je ka yi doron zaɓen, kai musu mai kyau. Me za ka yi da kuɗin? Ka gyara musu muhalli sosai, ka faranta musu rai.
Sai amma ana lallaba su shiga su ce wannan gidan su ba su yi shiga gida kaman ba duniya ba. Sai da lallaba irin shi ya kamata ka ba mahaifinka. Allah ya maka wadata. Ka zo ka dankare gida malam, iyayenka na can na shan wahala. Mutane ba su damu ba. Allah ya kiyaye. Da haka iyaye su ma dole ne a taimaka musu. Dole ne a kyautata musu, a ci da su kamar yadda ake ci da iyali, matukar dai kana da hali, matukar kuma su ba su da. Haka ma danginka, yan uwa, kannanka da magajiyanka. Kannai da magajiyai a rayuwa yan matsala ne. Yan uwa da kake gani su yan matsala ne. To amma kai tunda Allah subhanahu wataala ya baka bai ba su ba, kamata yayi ka manta da duk abin da ya faru baya. In kana biye ta abin da ya faru baya, to ka yanzu Allah ya ce wa yadra'una bil hasana as-sayyi'a ko? Saboda haka yan uwa galibi lokacin da kake tafa fatakan nema ba ruwansu da kai. Wani ma sakare suke kallon ka. Sai abin ya zauna suka kana hawan dankara dankaran motoci, kuma ga wasu duk waɗanda ke gehen ka ba su bane, sai su ware damuwa. Su kuma duk waɗanda ke gefen nan duk da su aka yi ta wahala. Dan sai ga suna damuwa da su, kawai kattan banza sun zo suna so su ce mu dukiya. Ba ta ku bace, ta dan uwanku ce. Ba dukiyar ku bace. Dan uwanku yana da mata, yana da ɗiya, ina ku ina dukiyar shi. Kuma ku lokacin da yake ba fataka yana faɗi ka tashi ku zo ku kama kiyawa ku kai. To akwai wannan matsalai. To dole shi ko mutum ya san cewa Allah subhanahu wataala ya ba shi girma, ya kamata ya ɗauki wannan girman ya kau da kanshi, ya manta da duk wani abu da ya faru, ya ci gaba da kyautata ma iyalin shi domin dangin shi, domin Allah ta'ala ne ya ce a kyautata musu. Wal aqrabina, Allah yana ta faɗi wal aqrabina wal aqrabina. Saboda haka dangi na kusa dole ne a taimaka musu, dole a kyautata musu da abinda Allah subhanahu wataala ya ba mutum. Haka ma mimma razaqnahum yunfiqun yana shiga cikin zakka wadda take ta dole, zakka ta shekara shekara da kuma zakka ta kullum, sadaka kenan wadda ake kullum, wadda ake yi ta dala 5, ta dala 10, 15, dala 20 haka ta abinci. Irin sadaka da mutum zai kullum da sahi, ya yi sadaka wainar dala 100 ko jikka ko jikka 2 ko jikka 5 ko kosai ko wani sukari ko wani abu dai daga cikin abubuwa waɗanda mutane ke bukata, ko tuwo haka, duk yana shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna, da kuma zakka kono duk suna shiga ciki. Duk kaga ai ba gaba ɗaya ne zaka ɗauka ka bada ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa idza sami'u lagwa.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah ta'ala ya ce wa idza sami'u lagwa, su waɗannan bayan Allah na ƙwarai da Allah yake ta yabo, idan suka ji lagwa, ya sassan magana. Me ya sassan magana? Shine maganar da ba fa'ida cikinta, ba fa'ida ciki, amma kuma ba laifi bace, surutu kawai ɗimi wanda bai da wani fa'ida. Ka zo ga iske mutane suna ta rigima kan 'yan siyasa, irin wannan da lagau ne. Ku ta magana kan 'yan siyasa, waye mutane, waye 'yan goyon baya, waye kirki, duk wannan lagau ne, domin banza ne. Ko ya kamata ku suwa ne ne kai tunani, kai tunanin wane, kai tunanin kanka mana. Ko kuma ku zo kuna magana da wane da wane waye kuɗi. Wallahi na taɓa zuwa wani wuri an daɗe, wani wuri na iske ana rigimar wasu mutane tsakaninsu, ba na waɗin sunansu, cikinsu waye kaya da yawa. Majalisa ake magana, ana magana da wane da wane da wane su uku, kawai wane ya yi wane kaya, kawai wane in ka gan shi da kaya sau ɗaya ba sai a yi wata nawa baka ga ya sanyo su ba, kawai haka nan. Kuma cikinsu ƙarshen ta ba mai kwamfule 10 cikinsu. Haka kawai ku zanna ku yi ta dole ga ke.
Kaga dai ba zunubi ba ne, amma kuma me amfanin magana? Me za ta kara ka da shi? Sai ma haushi. Sai ka kare idan ka zo ka kwanta ka kalli yan kayan ka cikin wata akwatin ka ce kawai. Ka gani? Sai bakin ciki ya kama ka. To da haka su mutanen ƙwarai magana wanda ma ba ta da laifi kaurace mata suke. Kaga ba laifi ke gare ta. Shi yasa Allah ya bai masu imani ya ce walladina ma'anil laghwi nu'rid. Kuma Allah ya ce wa idza marru bil laghwi marru kirama. Ya san shan abu ne kawai, ba wani abu ne wanda yake mai laifi ba, amma su a wurin suna ganin bata lokaci ne. To amma yanayinmu ne haka. Koman kake ƙoƙarin ka ga kayan wannan rayuwar, da yadda ka buga damar ka hagunka abin da ake yayin kenan. Dole kai ma sai an jefa ka ciki ba yadda za ka yi. Ba za ka samu abokin hirar da ya kamata ku yi hira mai kyau ba sai ya yi wannan wajen da kai, saboda ba ya da wani ciwo kamar wannan. To Allah ya ce idan suka je sassan magana a'radu anhu, sai su kauda kai daga barinta. Ma'ana ba su cuɗanya da mutanen, kuma ba su zama da irin waɗannan mutane masu yasassan magana, kamar yadda Allah ya faɗa wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan suka wuce wurin da ake lagwi yasassan magana sai su wuce da girma. Wa qalu, sai su ce lana a'maluna, ayyukan mu namu ne, wa lakum a'malukum, kuma ayyukan ku naku ne. Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. La nabtaghil jahilin, mu ba mu neman jahilai. Ma'ana idan wawa ya masu wauta, ya masu magana da abin da bai dace su ba shi amsa ba, to abin da suke gaya mai kenan, la nabtaghil jahilin, sai su kauda kai daga barin shi, ba za su tunkare shi da irin abin da ya gaya musu ba. Na yi ne wannan magana wadda take mara kyau, kuma babu abin da zai hitawa daga wurin sai magana mai daɗi. Akwai irin waɗannan mutanen wanda ba su da yawa cikin mutane. Mun yi zama da wani mutum, wani karatu da muka yi na wata ɗaya, ban taɓa ganin mutum wanda kawai maganganun shi masu daɗi ne ba. Ta yadda kai ba ya ɓata rai, ta yadda kai ba ya ɓata maka rai. In ya zo ya iske an ɗauke mai bik cikin masallaci muke karatu, tambaya yake yi waye a bik ɗin shi, ba ya cewa sata. In ka ce sata sai ya ce aro ne aka yi, da Allah wanda ya ara. Har tashi yake cikin masallaci ce da Allah wanda ya ara bik ɗin shi ya mido mai abin shi, ko wani abin shi mai mahimmanci aka ɗauka, ko mashacin shi in bai gani ba, ba ya cewa sata. Ko kai ka ce wani sace sai ce a bari cewa an yi sata, ce ɗauka aka yi, da Allah wanda ya ɗauka ya maido mani. Har muka rabu da shi wajen wata ɗaya haka yake. Da saboda haka ake son musulmi ya zamanto magana mai daɗi take hitawa daga wurin shi, ba munguwar magana ba. Allah ne ba da umarni ce wa qulu nasi husna, ku gaya ma mutane magana mai kyau. Allah ya sanya mu a cikin irin waɗannan bayan Allah ne. Wato an rawaito cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a Makka, manzon Allah yana Makka sai waɗansu mutane suka zo wurin shi, mutum 20 ko dai mutum 20 da ko 20 ba kaza haka dai, daga cikin Kiristoci. Lokacin da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu daga Habasha, suka ji labari sai suka samu manzala cikin masallaci, suka zanna wurin manzala sallallahu alaihi wasallam, suka yi manzala magana, suka mai tambayoyi. Waɗansu mutane daga cikin Qurayshawa suna nan a cikin dandalinsu gefen Kaaba, suna zanna a majalisarsu. Da suka kare tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tambayoyin da suka so su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya kira su zuwa ga Allah, ya karanta musu Alƙur'ani, shine ya karanta musu Yasin. Lokacin da suka ji Alƙur'ani sai idanun suka yi ta zubar da hawaye, suka ta kuka. Sa'annan suka karɓa kiran Allah, suka yi imani da manzan Allah, kuma suka gaskata manzan Allah. Suka san cewa lalle shine annabin da ake gwada masa a cikin littafin su na Linjila, shine ga yanan da kanshi. To lokacin da suka bar wurin manzala sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Jahl ya tare gaban su tare da wasu jama'a na Qurayshawa. Ya ce ka amma dai ku Allah wanda ran tawaga ku. Ya ce dai yawan ku yawan banza ne.
Waɗanda ke bayan ku, mutanen addinin ku, sun aiko ku domin ku zo ku samo masu labarin ƙarya wannan mutumin, a ce za ku koma musu da saɓanin haka, sai ku koma musu da cewa mutumin kirki ne. Da ba ka gani kullum galibi abin nan Bahaushe na cewa bokan menene me bayan kuɗi sai na gida, dan gode ya gida yawwa sai na dawa ko yawwa. Kullum wanda kake kusa da shi rena shi kake. Yanzu mutane sun taso daga Habasha, ɗaruruwan kiloluwa suka ciwa, suka zo suka ba da gaskiya, su kuma waɗanda ake abin gaban suna cewa ƙarya ce. Gari ba ka gani. Sadaka Abu Jahl ya ce wallahi kun bani kunya, Allah wadaran taron ku, taron ku ne taron banza ne. A ce duk yawan ku wajen ku 20 da wani abu ku gaza ka da wannan mutumin, ku kuma malamai ne, sai ku koma mutane ku ce mai gaskiya ne, ku gaskata shi. Ya ce wallahi ban taba sanin sakarkarin mutane irin ku ba. Shikenan maimakon su maida ma Abuja sai suka ce salamun alaikum. Suka ce ma Abuja al'azan na lafiya, mu ba wawaye ba ne, mu ba mu magana ta wata. Abinda muke akan shi namu ne, abinda kake akan shi ka je ka riƙe abinka. Mu dai alheri dai da yake ba za mu gajiya wurin neman shi ba. To akan su ne Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cewa Abu Jahl ya gaya musu bakaken magana, amma su ba su maida mashi ba. Kaga kuma suna da abun maidawa, suna cewa akwai wawa irin ku ko akwai wawaye irin ku, annabi na tare da ku, dan uwanku ne, ga ya ga ku yanzu gaban shi, gaban ka yake muke mai tambaya, ka kasa imani da shi, mu mai imani ka ce mu wawaye, kuma kai baka san addini ba. Duk suna da abun maida mashi, ce ai baka san addini ba kai, mu muka karanta addini, mu malamai ne, mun karanci littattafanmu, mun ga duk sifofin da littattafan suka bari annabin ƙarshe to shine ya koma abin da ka sani, banda irin wannan rishin hankalin da rishin gaba. Kaga suna da abin maidawa amma ba su maida mai ba, kawai suka ƙyale shi. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ta'ala ya ce innaka lalle kai ya Rasulullah la tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da wanda kake so ka shiryar da shi. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ta'ala ne yake shiryar da wanda ya so ya shiryar. Wa huwa alamu bil muhtadin, kuma Allah ta'ala shine mafi sani game da masu shiryuwa. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana bayyana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya so ya shiryu ba zai iya shiryar da shi ba. Saboda mi? Saboda shiriya ba zuwa gare Annabi take ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa. Shiryar da Allah ya hana manzo Allah ya kore mai ita a nan wurin ita ce shiriya ta juya mutum daga kafirci ya koma a juya ma zuciya. Yawwa, daga mummuna zuwa mai kyau, daga kafira zuwa mumina, daga mushrika zuwa muslima. Wannan Allah kada yake da wannan iko. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa, shiryarwa ta bayani, ya gaya ma gaskiyar da Allah ya aiko shi da ita. Allah ya ce wa innaka latadi ila siratin mustaqim. Lalle kai ya Rasulullah kana shiryar da mutane zuwa ga hanya miƙaƙa. To kenan wannan da Allah ya kore waccan ce wanda za a juya mutum, amma a yi bayani ka gane manzo Allah yana yin wannan sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yanzu gashi yanzu mun karanta cewa malaman Nasarawa sun zo wurin shi kuma ya musu bayani kuma sun gane shi, kuma Allah sai ya ida, sai Allah ya sanya musu musulunci. A sanya ma musulunci, ko kuma kana kangarare ka koma mai da'a, ko kana hargitsacce ka koma mai natsuwa, ko kana mashayi ka bari, ko mazinaci ka bari, ko kana maha'inci ka bari, wannan duk ba mai shi sai Allah. Amma manzo Allah zai ma bayanin kafirci bai da kyau, shirka bai da kyau, zai ma bayanin ha'inci, cin amana ba su da kyau, zina ba ta da kyau, duk zai ba wannan bayanin. To shi kuma Allah subhanahu wataala shine zai ɗauki bayanin ya sa ma cikin zuciya.
Muna ganewa ku? To shi yasa Allah ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Wani wuri Allah ya ce laysa alayka hudahu, shiryar da su ba akan ka take ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama ya shiryar. Domin Allah subhanahu wataala shi ne yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ne wanda yake ganar da wanda ya ga dama kuma ya batar da wanda ya ga dama. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah ne wanda yake shigar da wanda ya so a cikin rahmashi. Adh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Da haka Allah ta'ala ce wa huwa alamu bil muhtadin, Allah shine mafi sani game da waɗanda suka shiryu. Kamar yadda makaranta ran nan Annabi Musa ya ce rabbi alamu biman ja'a bil huda min indihi wa man takunu lahu aqibatu dar.
biman عاقبة.
Kuma Allah ta'ala ya ce huwa alamu biman ittaqa, Allah ta'ala shi yafi sanin wanda ya ji tsoron shi. Sadaka abu ne da yake ɓoye, abu ne da yake cikin zuciya, ita kuma zuciya babu wanda ya san abin da ke cikin ta sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu alimun bi dhati sudur, inna Allah alimun bi dhati sudur, ya'lamu sirra wa akhfa. Saboda da abin da ke cikin zuciya gaba ɗaya Allah subhanahu wataala yana sane da shi, kuma zukata ga hannun Allah suke, Allah ne yake juya su yadda ya ga dama. Yasa manzo Allah yake addu'a yana ya Allah bai juya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda Allah ta'ala shine wanda yake juya zukata yadda ya ga dama. Kana tare da mutum yau, a mutumin kirki kawai da sai ga ya burkice maka. Kun yi ne kun kai dare da shi kuna magana ta cishi da saya ta yi katin kare da wannan magana ta yi sai cika shi kwana ma da magana nan bai yarda da ita ba. Allah ya juye zuciya. Shi yasa ai zuciya ake ce mata alƙalbu. Saboda tana juyawa. Daga so zuwa ƙiyayya, daga ƙiyayya zuwa so. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ahbib habibaka aw nan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa baghidaka yawman haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaso masoyinka baki baki. Yawwa. Kakka so mutum 100%. Ka sa akwai mai irin wannan. Da wani abu ya faru tsakaninka da mutum shikenan zaka ciwon zuciya ya kama ka. Mutumin da ka ɗauke ka baya ƙauna 100% kawai shi ne ya yadda ka. Kaga dole ka shiga damuwa. Amma inda ma 80 ka bashi yana da akwai wani ɗan gurbi yawa wanda za ka ɗan sa ƙin shi ɗin da jin haushin abin da ya maka. Amma zuciya ta cika, kuma mutumin sai ya jayi maka ya ce shi bai san ka ba ma. Yaya? Mutumin da za ka malana ba ya da radda ya samu kuma shi sai ce bai ma san ka ba. Kai kana ganin shi ya kamata ka yi ma, babu wanda ya dace ka yi maka mashi, kuma ka mashi kuma kana jin daɗi. Radda kai kuma ka rasa ka zo neman hanya wurin shi zai ce ai ba haka nan ba, ai bai ma san ka ba, ai ba kai ka mai wannan hanya ba, shi ya makan shi. Ya za ka yi? Sai ka ji wani irin ciwo ya kama zuciyarka. To haka ma mutumin da kake ki shi ma kakka ki shi haka nan gaba ɗaya. Domin duk mutumin da ka sani da musulmi da wanda ba musulmi ba akwai alheri cikin shi. Don mutum Allah ta'ala ya alheri a cikin shi kuma akwai sharri tare da mutum. Musulmi za ka same 100% mai alheri, 95 alheri, 90, 80 haka. Kafiri shi ma za ka same yana da wasu ɓangarori wanda ba musulmi za ka same shi wani ɓangarori mutumin ƙwarai. Ka same shi wani ɓangare yana da tausayi, yana da jinka, yana taimako, wanda sai ka tona cikin musulmi ka samu mai wannan. Amma matsalar shi bai yarda da Allah ba. To saboda wannan alherin da yake tare da shi sai ka kusance shi, ka ƙaunace shi. Kamar sai ya zama to ya kaɗan kenan saboda wannan alherin da ke tare da shi. Saboda duk da kake kin mutum kake jin haushin shi, haushi ya kai 100%, to da ya dawo masoyinka ya ne za ka san shi.
Ya za ka yi? Ka riga ba ka san shi ta ko'ina, ba ka san shi. To da ya dawo masoyinka, sai ka rasa ya za ka karɓar shi. Zuciya ba ta da wuri inda za ka sa ƙaunar shi cikinta. Sai ga ba ka jin daɗin zama da shi, ba ka jin daɗin hira da shi, duk abin da yake ba ka so. Kuma ya dawo irinka, saboda can mi ka mai ƙiyayya ta nawa, ka ƙi shi 100%. To shi yasa kowane ana son a yi mi yawwa, a sassauta, a rage, saboda radda ta juya to kai ma sai ka juya da sauƙi. Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gyara. Na'am.